الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتعطف بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kama wannan rana. Yau muna Asabar 27 ga watan Jumada Thaniya, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446, wacce ce daidai da 28 ga watan Disamba, watan 12 kenan a miladiya, shekara ta 2024. Cikin zagayawar waɗannan littattafai da suke yi a wannan da'ira, yau za mu tashi cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam, wato littafin nan na hadisan manzon Allah. Na'am.
Babul janaizi.
Babi wanda yake magana a sallar jana'iza.
Na'am. An Abi Hurairah radiyallahu anhu.
Daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi.
Qala.
Ya ce:
Na annabi sallallahu alaihi wa sallama najashiya.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallar jana'iza ga Najashi lokacin da Najashi ya rasu, sallah ta ga'iba kenan, salatul ga'ib.
Fil yawmi alladhi mata fihi.
A ranar da Najashi din ya mutu.
Wa kharaja bihim ila al-musalla.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarni sahabbai su fita zuwa fili.
Fa saffa bihim.
Yayi sahu tare da su.
Wa kabbara arba'an.
Yayi Allahu akbar sau huɗu.
An Jabir radiyallahu anhu.
Wato kabbara huɗu ake, shine mahallin shahid. Kuma akan yi wanda yake ga'ibi ne, wanda baya nan. Shi Najashi dai Kirista ne wanda ƙarshe ya musulunta. Alƙur'ani ya yi gaskiya, ya ce za ka samu mafiya tsananin gaba ga musulmai su ne Yahudawa, kuma za ka samu waɗanda suke mafiya kusa da soyayya su ne Kirista. To lokacin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka shiga cikin ƙalubale a Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce su su tafi ƙasar Habasha gurin wannan sarki Najashi, Kirista ne, kuma daga ƙarshe ma dai bayan kulawar da ya al'amarin Annabi kuma ya musulunta. Annabi baya wasa da masoyi ko musƙala zarra, sai da ya masa sallah yana Madina, ya masa sallah sai yana Habasha. Shine dai a taƙaice. Na'am.
An Jabir radiyallahu anhu.
Daga sai na Jabiru, Allah ƙara yadda gare shi.
Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama
salla ala najashi.
Ya yi sallah ta ga'ib a bisa Najashi.
Fa kuntu fi saffi thani.
In ji Jabiru ya ce ni ina sahu na biyu ma.
Aw thalith.
Ko a na uku ma nake ne, da ni dai aka yi. Da yanda dai aka yi da ni aka yi, ko dai na manta a sahu na biyu ne ko a sahu na uku ne, da shi dai aka yi. Shakkun sahun da yake ciki ba zai cutar da komai ba. Eh, ba zai cutar da komai ba.
An Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu.
Abdullahi dan Abbasu, Allah ya ƙara yadda gare su.
Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama
salla ala qabrin.
Ya je yayi addu'a akan kabari.
Ba'da ma dufina.
Bayan an binne. Dan sallah zai iya ɗaukan addu'a kuma zai ɗaukan ma sallah, tun dama ita ma sallar gawa ɗaya ki addu'a ce. Shi yasa da yawa abubuwa na tajhizul mayyit ɗin nan, tun daga maganar in ya zo ihtibari ya fara alama irin salakana masa kalmar shahada, ma'ana ita maimaita shahada a wurinsa. Shi in ya to mutu, mutum ya zo gargara, ai ta faɗin kalmar la ilaha illallah, la ilaha illallah, saboda raja'in ko zai cafka. Sannan an so a ce a ajiye shi akan shimfiɗa mai tsarki, an so a ce babu wata mace mai haila a kusa da shi, da makamancin irin wannan. Sannan in ya rasu, magana kuka sai da aka tsara ya wani irin kuka ya halatta a yi.
Na wayyo Allah, mun shiga uku, mun lalace, mun shiga bala'i, bango ya faɗi, ba mu da gata. A duk wannan ba shi ba ne, ba daidai ba ne. Amma kukan hawaye na zubar ido shari'a ta halatta. Maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'una shi ake da buƙata. An hana cige gashi ko yaga riga ko marin kumatu da kiran azaba, duk wannan shari'a ta hana. Za a zo a maganar wanka ɗin da tsarinsa, da maganar zuwa likafani da makamancinsu, cire zobe in za a zo a yi wanka, ko wani agogo ko wani abu mai daraja. Ba a kai mutum kabari da wani zinari. Da shi musulunci so ke ka tafi yadda ka zo. Haka nan kwanan nan wata baiwa Allah ta yi min waya, mutumin da ya mutu, wasu sun zo suna ta karatu, suna ta karatu, wata malama ta ce ai ba karatu za a zo a dinga yi ba. Yaya? Na ce eh to, a tsarin gawa dai mu abin da muka karanta, an gama shirya mamaci ba wani karatu da za a zo a yi, sallah ake. Aka zo aka yi sallan nan, limami in ya zo kamar yadda za mu samu, namiji ne daman dai salihi ake sawa limami wanda ake masa kyakkyawan zato. Namiji ne, liman ya tsaya a daidai setin gabansa, setin marainansa, ya suturta shi. In mace ce, an so a tsaya a setin mamanta a suturta ta. Shi kansa daga tsayawar mai sallar gawar, in ya je makaranta za ka iya ganewa, in bai je ba za ka iya ganewa. Inda ake tsayawa a setin gawan namiji ba inda ake tsayawa a setin gawan mace ba ne. Shi namiji a setin marainansa, gabansa ake tsayawa, shi liman. In mace ce, zai tsaya a setin nonon matar, ko tana da manya-manyan nonuwa, ya suturta wajen. Shi an yarda da shi, shi waliyin mutane ne. Amma ba abin mamaki ba ne akwai fusaƙu daga baya. To idan namiji ne kuma, ana tsayawa a setin marainansa ne, ko yana da udura, gwaiwa kenan, ko manyan, saboda a nan to karatun sai nuna a rigingine gawa sama take kalla, amma sai ka ji ana kai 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 kai, sai an kai kai data aya kabari ne aka ce ta kalla gabas, ba a cikin makara ba. Al'umma ba su da inda suke da ja'in ja da hayaniya na ba ni na iya, kuma ba makaranta wasu suke zuwa sai an yi mutuwa. Tun daga wajen wankan, tun daga wajen sa kafanin, tun daga wajen sallar, ai ta hayaniya, jahilai su ta cin kasuwa. Kuma daga wannan gurin shikenan kowa ya gudu, ba wanda ya zai makaranta ba sai an sake wata mutuwar, kuma ba mai zuwa makaranta. To a rigingine take, amma sai ka ji sai an kaikaita wace a kaikaita. Ai hikima da aka ce na liman ya tsaya kenan, a kaikaice ne kowa ma zo man ba tana can gaba ba, tunda ba kallo ta za a yi ba. Ai a cikin karatu mafahumi yake, a cikin karatu kawai da masu ƙwaƙwalwa ake magana. Shi addini yana magana da masu ƙwaƙwalwa ne. Mun ba ku misalin mutanen Badar da suka zo su 950. Annabi ba sanin lissafin sai ba, kawai wani yaro ya tambaya, raƙuma nawa kuke ci ake yankawa? Ya ce 10 zuwa 9. Ya ce ba za su wuce mutum 1000 ba. Shikenan ya gane. Saboda haka cewar namiji a tsaya a tsakiyar sama, mace a tsaya wajen mamanta, a rigingine gawar take kallon sama take, ba wani magana dole sai an kai kita ta a makara. In an je kabari ne ake wannan magana, su kalli gabas, fuskar tana kallon gabas, ba tana kallon sama ba a cikin kabari. Kuma kan yana kudu, kafar tana arewa. An yi kwanciyar magirbi, shine wane ya kwanta dama, ba a rigingina ake a kabari ba, amma a makara rigingina ake yi. Amma abu ya zo da hayaniya kawai shikenan, a tafi dai, aikinsa ne zai bi shi. Amma ku nawa ga yanda aka tsara ku. Sannan kabbara huɗu: Allahu akbar ayyuka Allah kirari, Allahu akbar ayyuka salatin annabi salati, Allahu akbar ayyuka mamaci salati. Amma baka yi Allahumma gafiru warhamu, ta gama komai. Allahu akbar ayyuka dukkanin musulmai addu'a.
Allahumma ghafir li hayyina wa maitina da sauran shi kenan, assalamu alaikum. Ko kuma sai kuma an tsuguna kuma wata addu'a zai. To wai saka a ɗayan ba addu'a kai ba. Su kullum wato da yawa malaman gargajiya mu yi karatun da baki, yan hayaniya, yan ci da buguzun, yan ci da in an mutu, sun fi so su ɗan ƙirƙiri wani abu ne, musamman in sallar mai maiko ce, in gawar ta mai maiko ce, mai maiko yana da 'ya'ya masu kuɗi ko masu matsayi, ko shi ɗin mai kuɗi ne, ana sa ran za a samu wani abu, sai a dinga ɗan ƙirƙiro wani abu dai a nuna an ɗan wahala, saboda a ɗan a fi sakin jingar da ɗan yawa. Kawai mutane sun zauna su ba su da malamai, ba su yarda da addinin, ilimin addinin ba, sai an yi mutuwa suke tada malintarsu. Wannan duka shirme ne, ba daidai ba ne, ba shari'a ba shi ba. In an yi sallah ba sai an tsaya addu'a ba. Haka in an je makabartar sai an sa mutum a cikin kabari, alaƙa mala magana turo ƙasa, sai za a turo ta gaba, kai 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 kai, to sai me sai ka kai kai kai, wai kai a turo, sai an fara turo ta yamma tukuna, kai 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 kai, kamar wata shari'a ba wata shari'a. Hasau karibin ne duk na kusa kawai ya tura, ko ta gabas ko ta yamma. Ta ma'ana dai abin da ya sa mu a nan nahiya, in ƙasa can cikin ƙasa ta fi dandan uwa ne, wataƙila ta fi danƙo, sai a turo ta yamma, saboda ta saman ta zama ta kame saman bai baje ba. Shi ne kawai in hikima ce haka, amma ba wai shari'a ce ta rubuta wannan ba. Annabi ya ce mafificin kabari ƙasar sama-sama. To su wasu sun ɗauka ƙasar sama ɗin nan wadda aka fara kwashewa, saboda fahimtar su karatun kenan, ƙasar da aka fara haƙawa a kwashe aka ta yamma, ƙasar sama ɗin nan. Saboda haka tunda mafi ƙasar sama aka ce, sai a fara kai masa ƙasar sama, daga baya sai a dawo masa da ƙasar ƙasa a sama. To hadisin ba haka yake nufi ba. Shi hadisin abin da yake nufi, kabarin kada a yi zurfi kawai, kada kabarin ya zirin zirin ya zurfi da yawa, kada kabarin ya zurfi can ƙasa ake nufi, a bar shi sama sama shine. Sannan a turo ƙasa ta ko ina har sau garibin ko na ina a turo, amma a yi ta rigima. Bayan an gama kuma, to addu'a kuka je kuka yi a can a sallar gawa a tsaye, ko takalmi ma in ka sa ba wani abu, ba a cire wa sallar gawa takalmi, sai dai inda za a yi din guri ne mai kyau ko a kan shimfiɗa ne, in an cire takalmi wani ladabi ne kawai, ya kamata ne dai kawai, saboda kara taka tabarmi ko kafet. Amma dan an yi sallar gawa da takalmi ba wani sharaɗi ne. Duk sallar da ake yin ta tsaye, duk sallar da ake gama ta tsaye, to ba a cire mata takalma. Kuma ba yau sanitation ba misali, yanzu an yi sharar kwata, an yi baje-baje da layi, an zuba ruwan kwata, an yi waye, sai aka rasu, sai aka kawo gawa za a yi sallah. Ita a makara take daman dai, sai aka ajiye ta. Shimfiɗa ake za a sallah gawa. To yanzu kai za ka yi sallah, nan ga kwata a ƙasa, nan kuma ga takalminka a gaba, sai mu ga hankalinka. Cire takalmi za ka yi ka tsaya akan kwata, ko ka tsaya za ka yi takalminka? Kaga a nan mutum zai zama fiƙihin kansa, sai tsaya da takalmi ya sallah. To komai tsarkin guri ma ka zai ka sallar gawa da takalmi ba ta da matsala. Sallar farillan ma fa akwai magana yin ta da ita kanta ta farillar, da shiga masallacin ma da takalmin, in dai mai tsarki ne, ba najasa, kuma fatar mai tsarkakakkiya ce, ba na abu ba ne. To an gama, wace addu'a za haka nan an binne, sunna tabbatacciya, ba sai an an sake wasu addu'o'i ba. Allah ya ji kansa kawai, kowa ya ware, shine kawai. Babu inda za ga rubuta ma a launa to a sake addu'a. To amma malamai ina da tuwo, sai a zauna nan kuma za a share a daɗa jan lokaci. Wanda Allah an sa gawan nan za a yi mata sallah ƙarfe 8 na safe, ba a yi ba sai wajen 9 ko 9:30 ma wani ake jira. An tafi aje, bayan an gama kowa ya kagauta ya tafi, wani ma jaraba ce da shi, wani alƙawari ya kai masa, sai kuma a sami malamai yan dirsha nan kuma za su dinga fasin, Kulhuwallahu 500, kulhuwallahu 11, ba 500 ba, ai daga jin 500 gudu ala. Kowa kuma in gawar mai maiko ce wanda duk ba a bashi ya addu'an nan ba ya kullace mutane. Ta kewaya kowa sai ya zazzage karatunsa. Wani huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa, daga giya fara kasan ya kai 100 ba ɗaya. Ya shi ne algatu ala. Ai ta shi ai ta abubuwa. Ba su waɗannan, ba su da wasu malamai mustaƙillai ko silin gashi na wata hujja, kawai inna rujunai na zaman gari kawai. Kuma irin su suke cin kare babu babbaka. Wannan ya ce kul huwallahu 11, wannan ya kaza, wannan ya kaza, wannan ya huwallahu, wannan ya amana rasulu, wannan ai ta zagayawa. Kai kana son ka tafi, ka tafi a ce kai munafiki ne. Na rana sai an zo gurin sadaka da wajen zaman makoki ran uku. Ko Alhaji Haruna kwanan da aka masa rasa da yake shine sakatare, ashe ma business ne kawai. Shi yake gaya mun, ya ce wallahi talla akwai malaman da kawai ratun Qur'ani za su yi da tawagar su, yanda ka san dai zagayen maulidi. Nan zo kawai an yi mutuwa, in an sa waɗannan za su yi sauka, saukan ma waye ce sai an yi sauka biya kuɗi, waye ya muku suka irin waɗannan abubuwa kawai ba a sa su ba fa, an sa waɗannan su ma waɗannan sai su buɗe kawai. Kaga kamar sun yi dan Allah, to sai ka biya. Hakan nan ko ba ka sake ba ne. Duka irin waɗannan abubuwa Allah ya saka shi ma Tijani. Shi sa in mun zagaya, mun zagaya, mun zagaya, ɗan Usmani ya yi aiki da ƴan uwansa almajiran Salgawa, tunda su ma ɗin daga gidan Salgawa suka aka malam Salgane ya jaddada wannan sunna, ya kalli bidiyoyin da ake a maganar gawa da jana'iza, ya kutufar da su tun duniya na kwance aka yi ta rigima. Almajiransa irin su Shoma Tijani, su Shoma Mai Hula, suka banga su malaji, duk suka rasu goya masa baya daga baya. Amma yanzu abin za a ga mutum ɗan Tijaniya, ɗan faila, ɗan gidan shi ne, wai yana bin gidan sadakar 3 7 40. Inna lillahi. Ko ina ya baro karatun kakanninsa da iyayensa, ya zo kai ta abubuwa. To duka irin waɗannan abubuwa yana da kyau mutum ya san su, ko da ya je inda aka fi ƙarfinsa. Akwai inda tsantsar cin kayan marayu ne. A to Alhaji Buluniya ya mutu, yan uwansa, yayyansa da ƙannansa duk talaka ne fitik. Ƙwace da yawa uku ba, ƙwace ku alhajin nan da ya mutu a ce ba ya uku ba tunda an saba, a ce ku Alhaji ba ya bakwai ba a Hausance al'ada, ya kamata ku ba ya ukun nan ba, ya kamata ku ba ya bakwan nan ba. To idan an zo kanansa daman talaka ne fitik, ‘'ya'yansa ma da matan shi Alhaji mai mutuwa da ‘'ya'yansa sun tsani kanan nasa. Kanan nasa yana cikin abin mamaki na wani misalin da ake kane uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, shi yana cikin kangi abin da zai ci da kyar. Matan alhajin sun zura ido sun tsana sun koran ma daga inda yake ko sun tsiri. To da ya rasu kanansa ne zai je samu ran uku. Ya kamata kuma a ce ba yi ukun ba a al'adance, ba wa addinance nake. Ya kamata a ce Alhaji Buluniya ba ya uku ba kuwa, ya kamata a ce ba ya bakwai ba. To kana nasa ne zai kawo muku? Shi ma ta kansa yake. To an tare tun da gidan alhaji ne, ga dan ƙiririn gida, ga manyan manyan motoci, ba zai kawo kuɗin?
‘Ya'yansa. Za su nemo kawai.
Za su ɗebo ko an raba?
Na.
In daga mutuwar ran ɗaya ga mutuwa, biyu ga mutuwa, ɗaya ya ce a bashi kuɗinsa, ni ne ma za a yi. Kai daga mutuwa kwana 2 da mutuwa don jaraba a raba gado, to shi ya fi yan uku ma hujja. Wallahi ya fi masu ci da rana ukun hujja, tunda shi yanzu daga mutuwar man yi shi a raba ba shi nasa, a gurin Allah ba laifi ba, a gurin annabi ba laifi ba, a gurin masana shari'a bai laifi ba, tunda daga mutuwar ai dukiyar ta zama tasun. To amma kaga ai a al'adance in ya ce a bashi a ran da aka mutu kowace gari zai sha tsinuwa ko? To su kuma za su ci abin da ya fi tsinuwar da za a yi masa. Dan a ran uku na mamatan za a ɗebo.
Kuma a raba, kuma ba da maka tambaya daga ina ne. Eh? Sadaka, idan mutum zai sa a yi wa ubansa sadaka ko uwarsa ko ɗansa ko matarsa ko wani nasa, ka ɗebo kuɗi a aljihunka naka, ka ce ga hadiya ko ga sadaka, ai addu'a don ta samu macina. Shehu Tijjani ce wannan ba ma inkarinta. Abin da muke inkari, muke ƙalubale, cin kuɗin marayu da ƙayyade rana, ita muke inkari, ba mu yadda ba. Shehu Tijjani bin Usman aka yi faɗa a littafinsa, ya ce ƙayyade rana 3, 7, 40, wa ya gaya muku Allah ran uku ya fi ji? Ni kuma ce uban wa ya gaya muku Allah sai a ran bakwai zai ji? Mamacinka daga ran da ya mutu, daga sakan ɗin da ya mutu har abada kana raye, in kai masa addu'a ana so. Ba wanda ya ƙayyade 3 da 7 da 40 da shekara, babu, babu, babu. Babu. Kullum Allah ya ji kan magabatanmu, Allah ya musu rahama, Allah ya da sada su da annabi. Kullum abin da ake da buƙata kenan. Kuma jiya ne ce kayyadewar ita ce muke muku magana, da kuma cin kuɗin marayu, nan ne haɗarin. Wala Allah ka tsinci akan ranar 3 kai addu'a, ko ranar 5 kai addu'a, ko ranar 6 kai addu'a, ko ranar kaga da daidai ne ko sun faɗo, to har ukun kuma ai ta halalta. Ina fata a fahimta. Allah ba gane ba. Ka yi addu'a tun ɗaya ga mutuwa, biyu ga mutuwa, ukun an haramta ma ne kuma nan? Yau mu da muke mu ma na ce ta ukun ma ba haramta ba. An gane yayi. To amma kai ɗin kuma ka ce sai iya ukun nan ne matsalarka. Mu da ɗaya da biyu da uku da huɗu da biyar da shida da bakwai da takwas da dubu duka dai a halarce suke. Kai ne ƙayyadewar, kai ne magana. Amma mun zo mun yi masa addu'a ranar 3 misali, mu ba da zimmar dan ita ce personal ba, ba laifi. Wala Allah ba za a iya an gane karatun nan kuwa? Yauwa. To irin waɗannan matsaloli an ɗora mutane matsaloli da gangan, a ƙirƙiro wa mutum abin da ba zai iya ba da gangan. Amma mutuwa, mamacinka, ka je asibiti, ka tafi siyo jini, an ci kuɗi, ka tafi siyo magani, an ci kuɗi, ka ci bashi, ka yi waye, ya mutu, ɗauko shi ma kawo shi gida a mota matsala ne, sayo likafa ne, kuma kawai wani jira yana jira ran uku yoga ya zo maka. To me zo yi? Ce me kawai? Ce addu'a. To zauna ka yi. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, amin amin, kul huwallahu sha la fatiha. To sauka lafiya. To me saka ne addu'a kam kai, Allah saka da alheri wari. To waɗannan abubuwa kenan. Sai mun zo risala za ka ji duk matsarin na waɗannan hadisai da aka kalla aka fassara. Mu je dai.
فكبر عليه أربعا.
Ne kabbara huɗu.
نعم. عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كفن في ثلاثة أثواب
Daga sai da Aisha, Allah ya kare da gare Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi wa manzo Allah likafani a cikin tufafi uku.
يمانية.
Saƙar Yemen ne, mutanen dama da Makka, ƙasar Yemen, kamar yadda ake siffanta suturu a ce ɗan Malaysia ko wata tafa Cote d'Ivoire ko Holland ko England ko nan Kano da ake cewa farin Kano ko saƙin Kano ko rawani ɗan kura. To wannan saƙa ce ta mutanen Yemen. Wato ni a nan ma astaghfirullah, alhamdulillah, astaghfirullah, alhamdulillah, Allah mun gode. Ni yanzu ma wani waridi yake faɗo mun, yanzu nan wani waridi yake faɗo mun wallahi. Tufafin da aka yi wa annabi likafani ɗan Yemen, ba shimal ba, ba hagun ba, hatta alkafanin ma ai yana ma barza kuɗin, sai da Allah ya zaɓo masa saƙar garin dama, ba ma hagu ba. Kun gane abin da na samu? Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yujibu tayammunu fi tanquli wa tarjuli wa dahuri, kai wa fi kafani, hatta kafanin ma sai da Allah ce tunda alƙawarin ka dama dama dama, ba za mu sa saka alkafani sakar mutanen hagu ba, sakar mutanen Yemen dama nan za mu sa.
Wannan lamari na sayyidul wujudi, ashabul yamini kenan. Na'am.
Bibin.
Farare, eh, ba baƙaƙe ba. Ka sa wa kanka je sunnanta kanka kullum baƙin kaya, hulan ma sai an samu baki-baki a jiki misali. Ka sunnanta birin ogan kai na sa farin rauni da falmara, wai ba zai da kai aka ne ma ne daga fari ba sai koro koro ba, ai ne ya samu da ne koro koro ko ne bakaken kayan likafani da bakai, kun gane? To sai ga bakaken kaya bini farare. Na'am, sunan tashi ayi bayani.
Sahuliyatin.
Eh, wato garin Sahala ne, Yaman babbar ƙasa, Sahala kamar a samu wata jiha ko wata local government ko wata unguwa.
Laysa fiha qamisun.
Ba a lissafa riga ba.
Wala imamatun.
Ko rawani, in an haɗa da riga da rawani biyar kenan. Ana nufin likafanin kansa guda uku ne. An rufa, an rufa, an rufa. In an sa rawani, an sa riga, an sa kwarjalle, kaga uku kenan misali. To in an yi sa lufafa kaga huɗu kenan, to sai an ƙara ta biyar.
An Ummi Atiyati.
Daga sai da Umma Adiya.
Al-Ansariya.
Yar Madina ce.
Qalat.
Ta ce.
Dakhala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina tuwfiyat bintuhu.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo mana Lokacin da aka karɓi ran Sayyida Zainabu, yarsa manzan Allah kenan.
Na'am.
Duk ƴaƴan manzan Allah muna son su. Ba daidai ba ne mutane, duk da Sayyida Fadima kololuwar daraja ce, tana da matsayi na musamman, amma kada a samu mutum kullum bai san kowa ba a cikin ƴaƴan Annabi sai Sayyida Fadima. Kuskure ne wannan babba. Sayyida Fadima da darajarta da matsayinta, to ƴaƴan manzan Allah gaba ɗaya suna da darajoji, kar mu manta da su, irin Sayyidi Alqasim, irin Sayyidi Abdullah, irin Sayyidi Ibrahim, irin Sayyida Zainab, irin Sayyida Ruqayya, irin Sayyida Ummu Kulsum, irin Sayyida Fadima Az-Zahra. Yawa tana da daraja saboda ita ta haifa a manzan Allah jikoki. Ita Annabi ya aura wa zaki sai na Aliyu dan uwan Annabi ƙofar ilimi. Darajarta da maziyarta tabbatacciya ce, kuma kinta kaman kin jinin manzan Allah ne, saboda ita ta kawo zuri'o'in jikokin Annabi. Amma wannan kuma kada mutum idan sai makance ya manta da sauran. Eh, duk daga Annabi suke.
Faqala.
Sai manzon Allah ya faɗa.
Igsilnaha thalathan.
Ku wanke ta sau uku. Nan aka so mata su wanke mata. Nan shari'a ta nuna mata su wanke mata. Eh, maza su wanke maza. Amma ba laifi ba ne, ya halatta ittifaƙan mace ta wanke mijinta, miji ya wanke matarsa, ya halatta. Ya halatta miji ya wanke matarsa in ta mutu, matan sun zo za su wanke ta, ce duk ku fita zan mata wanka. Ba wanda ya isa ya ce dan me, da daman sun haɗu da juna, sun san junansu. Ita ma macen ana ta maganar maza za su wanke, ta ce kowa ya fita zan wanke kayana. To yayi daidai. Eh.
Aw khamsan.
Ko ku wanke ta so biyar. Kaga dai inna Allah witrun yuhibbul wutra. Kullum muna lissafa muku da inna Allah witrun yuhibbul wutra.
Aw akthara min dhalika.
Ko fiye da haka, amma dai ya zama wuturi.
In ra'aytunna dhalika.
In kun ga hakan yayi.
Bima'in wa sidrin.
Da ruwa tsarkakakke wa sidirin da sabulu. Ba sabulu ake ne ba, magarya. A san da ita ganyen magarya akwai kumfa a cikinsa, akwai wanke dattin jikin ɗan adam. Eh, ganyen magarya ɗin nan, magarya dai da ka sani, asarari ne da ita mai yawa, tana maganin sammu, tana maganin kaza kaza kaza. Magarya dai ganyenta, kuma 'ya'yanta ma ba za su rasa hakan ba, amma dai ganyenta shine mai asararin. An san magarya yi, 'ya'yanta dai gashi nan jajaje dan garami, amma an ka shiga dajika mu nan arewa duk da ita yi, Mu nan arewa duk da ita, da aduwa da magariya da goruba da giginya, na'am, da bagaruwa da sauransu, duka bishiyoyin arewa ne, irin su sabara, irin su kurna, duka da faru, duk bishiyoyin arewa ne. To magariya da ita ake jikawa a wanki. Yanzu shine malamai suka ce halatta asa sabulu, da magana ce ta kumfa. A san da wankin ma da ake kafin sabulun wanki ya zo mana, irin su na gwaguru. An san na gwaguru ai, lalle na gwaguru ta yau sabulu ne na gwaguru. To kafin irin waɗannan sabulan su zo, da abin da Hausa suke wanki da sassaƙen aduwa, sassaƙen aduwa da shi ake wanki, kun fashe da shi.
وجعلنا في الآخرة كافورا.
A na ƙarshe ku sanya kafur saboda ai kai ƙanshi ƙanshi. An san kafur ai, wani farin abu ne kuli-kuli haka, dunkulallen abu haka, ɗan fari, a wurin ‘yan kola ake samunsa. Kai ka san shi ai. Kafur yana nan, wani abu ne da a cikin kaya ake sa shi ai, kafin turarurruka manya su wadatu. Da idan an ninke a daka ko a tukunya, to kafur ɗin ake sawa a ciki, a hankali a hankali sai dinga zaizayewa. Alhamdulillah, kamar a gidan mai na ga ana sai da wani abu yanzu, mutum ya sai mai, ana sayan masa da wani abu ya zuba a cikin mai, a cikin tankinsa. To shine kaga za a fi ganewa yauwa. Eh, akwai manya akwai ƙanana. Eh.
أو شيئا من كافور.
Ko wani abu daga kafuru, au shay'an, ko kuma wani abin da yake mai ƙanshi ne. Yauwa.
فإذا فرغتن.
Idan kun gama mata wankan, kun gama abin da wani ce ku sa mata,
فآذنني.
Ku sanar da ni, in ji manzon Allah.
فلما فرغنا آذناه.
Lokacin da muka gama wa Sayyida Zainab wanka, sai muka gaya wa Annabi.
نعم. فأعطانا حقوه.
Hiƙiwahu dai ko?
نعم.
Hiƙiwahu zai zama kisara za ka zama. Can shi Ibrahim ya ambaci hiƙiwu ɗin nan. Hiƙiwu ko? Ya ba mu mayafinsa ko kwarjallansa.
فقال.
Sai ya ce, Lulluɓe ta da shi.
أشعرنها إياه. يعني إزاره.
Ai mayafinsa.
وفي رواية.
A wata ruwaya izarahu, kwarjallansa. A wata ruwaya Wanke ta ko sau bakwai.
أو سبعا.
Kaga can ya ce sau uku ko sau biyar, can kuma sai ce ko sau bakwai. Muna dai gaya muku ne, in dai sunnar Annabi zaka bi, ka dinga irin wannan duban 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 wuturi hibbul wutura.
وقال.
Annabi ya ce,
ابدأنا بميامنها.
Duk lokacin da za ku zo wanka ɗin ko alwala da za a yi mata, ku fara daga dama dama, yujibu tayammunu ta dawo.
ومواضع الوضوء.
Da kuma guraren alwala.
منها.
A jikinta.
وأن أم عطية.
Hakika ita Umma Diya ta ce,
قالت. وجعلنا رأسها ثلاثة قرون.
Da muka tsefe kanta, mun mata ɗauri uku a kanta, kitso ɗauri uku, shine abin da yake nufi.
نعم.
Ƙurunin ba ƙarni na shekara 100 ba.
عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما.
Duk dai hadisan duk na 'yan cikin gida ne ba gansu. Daga Abdullahi ɗan Abbasu, Allah ƙara ya gare su.
قال.
Ya ce,
بينما رجل واقف بعرفة.
Wata rana muna Arfa, wani mutum yana tsaye akan dabbarsa. Allahu akbar.
إذ وقع على راحلته.
Kawai sai muga ya faɗo. Sai muga ya faɗo daga kan dabbarsa. Ala ne ko an?
عن راحلته.
A gaya gwaranci ko? Daga dabbarsa, ainihin da kace ala ɗin nan nake duba ina harafin ala yake ne. Kuma ya faɗo a gan shi kuma a sama? Ya faɗo kuma a gan shi a sama? In dai ba wa Shehu fi sama'i za a yi ba. Gardi ne yake gaya wani takari da ya zo yana aina sha, wai na malamin da ya ce in zahaba, gardi bai iya lafi ce in zahaba zahaba, in jalasa jalasa, wa Shehu fi sama'i. Kaga ya larabce.
Abin da shi gardin fa yake so ya faɗa nan, in za ka tafi ka tafi, in kuma zama za ka yi ka zauna. Shehu yana bene, to ya bacci yake yi, saboda aka yi rage ce kai in zahaba zahaba, in jalasa jalasa, wa Shehu fi sama'i. Haka wannan balarabe zamanin to yanzu ko Isra'ila ba ka ga da rufe Isra'ila bira. To saboda haka an rahilatihi ne, ba ala rahilati ba. Kowane harafi akwai ma'anarsa, wanda yake wasu kan aro wasu.
فوقصته.
Wannan dabbar sai ta karya masa wuya. Sai ne fa qasatu, sai faɗowar ta karya masa wuya, ko kuwa dabbar kayan da shi da ta yi ta karya masa wuya. Dan sat ɗin damiri ne ila ta'anisi, rahilatu kuma mu'annasa ce. Dabbar sai ta karya masa wuya, a gaba rayuwa kenan.
أو قال.
Ko annabi shayi.
فأوقصته.
Ta karya masa wuya din.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
اغسلوه بماء وسدر.
Ku wanke shi, ku yi masa wanka da ruwa mai tsarki da magariya.
وكفنوه في ثوبين.
Tufafin da suke jikinsa, kaga saubaini ya ce, sai dai istidraki na fahimta daman saubaini ba halaka ba. Abinda ma'aikacin hajji yake sawa rida'un wa izarun, tufafin jikinsa na biyu da shi za a masa likafanin tufafin jikinsa guda biyu, likafa mayafinsa da kwarjallansa na ɗaura wannan da na yafawa, da shi za a yi masa. Kaga nan tasniya aka yi.
ولا تحنطوه.
Kar ku sa masa turare. Kaga a nan a halara ta biyu zai tafi, ba za a ce ukun ba, saboda ai shi daman mai aikin haji so ake sai ya je ya yi wanka, ya sa fararen ka matacce kar kawai ka kwaɗi farare gaba ɗaya a gaban Allah kuke. Wa likafani ne, ai tsarin likafani ne shi harami ko? To shine ya ce a ban masa kayansa.
ولا تخمروا رأسه.
Kar ku lulluɓe kansa, tunda daman mai aikin haji ba a lulluɓe kansa. Yanzu ku bar shi a kurin mai talbiya, ran lahira mai aikin haji zai tashi.
فإنه يبعث يوم القيامة ملبيا.
Domin shi za a tashe shi ne ranar kiyama mulabbiyan, yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, la sharika lak. Hajjin bana, wato tun muna ƙananan yara muna je rediyo Kaduna AM, lokacin tana da ƙarfinta, rediyon Arewa, haka za ka ji labbaik Allahumma labbaik. Eh, an gane ko?
نعم. وفي رواية.
A wata ruwaya.
ولا تخمروا وجهه ورأسه.
Kan ku lullaɓe fuskarsa da kansa, ku bar shi haka, mai tarbiyya ne. Kuma a guda biyun za ku bar shi, tunda a guda biyun ya tafi.
قال المصنف.
Ne wallafa littafi ya ce: A da aka cafa au kasaru ko wa kasarhu au waqasu a larabci.
الوقص. كسر العنق.
Karyewa wuya, karyewa wuya ko kuwa kaji nan ma ya fassara.
عن أم عطية الأنصارية.
Har yanzu dai daga yar Madina Umma Yadiya, amma na gani kamar lokacin namu ya tafi. Ko bai tafi ba?
Yau ana sanitation.
A yau ana sanitation? To yanzu mu tafi dan Allah kenan, ba dan sanitation ba kenan, saboda kowa ma yana nan. Daga sai da Umma Diya yar Madina, Allah ya kare yadda gare ta.
قالت.
Ta ce:
نهينا عن اتباع الجنائز.
Mu mata an hana mu zuwa makabarta, ma'ana an hana mu bin jana'iza, an hana mu bin jana'iza. Ba za mata ba za su je jana'iza ba, nuhina, an hana su. Wato akwai na hayu tahrimin, akwai na hayu karahatin. To wannan na hayu karahatin ne, na hayu karahatin ne wannan, hanin karhanci. Akwai hani na haramun gaba ɗaya, akwai hani na karhanci. To wannan na karhanci ba haramun ba ne mata su je makabarta, ba haramun ba ne.
Su je jana'iza, sai dai kullum ana kallon mura'ati su. Aw man yunasha'u fil hiliti ne wa huwa fil kisani ghairu mubin. Yanzu nan aka ba su sarari, sai ya gada a gurin su daina jin tsoron a ba su da tsore tsoron su. Yanzu kaga ai wata abu da suka ɗauka yanzu da an yi mutuwa, kafin ka ce meye wannan, ko ce ta ɗauko carbinta mara alama. To kaga nan sai a ce nuhina nan, in an ɗauka ce kai an hana ku, yayi daidai, ba kai laifi ba. Da suka ce ai na yi karatu ne, to ai kuma abin da ake kalla na karanci shi za ku haifar, ku cike gida. Su kuma mazaje wani kawai bakan bakan sai zo ya faɗa, ba gurin mutuwa ce ba, kallon wanda ta yi masa yake yi. Allah yana kallon ka, wala qad alimin al-mustaqdimina minkum wala qad alimin al-mustakhirina. To duka irin waɗannan abubuwa, shi mamacin ya rasu alfarmar satana nan kaman yanda yake tambayi ba kawai banka kai cikin gida ba. To irin wannan shi annabi ya kalla ya ce ya hana su. Kamar sallar jam'i ne da ya ce kar a hana su. Sai da Aisha faqihi ya ce, malama ce, ɗalibar annabi Muhammadu ce, a ta faɗa ce to da annabi yana nan a yanda na san shi, da ya taka muku burki da babban masallacin da kuke sallar farilla fa ake nufi. Ya ta bayan 11 na dare, 12 na dare, kaga a nan shari'a sai ta kalli abu. Shi yasa shari'a lokaci za ta ce kai an hana, kai ba hana ba, kai an hana, kai ba hana ba. Akwai dalili. Akan iya hanawa abu ya lalace, akan iya cewa ba a hana ban ba matsala. Sai aka saka wa al'umma manzo Allah irin wannan. Kuma a kowane lokaci ba za ka rasa irin wannan ba, ko taron maulidi, ko taron zuwa sallar jam'i, ko taron zuwa tahajjudi, ko taron zuwa saukar Qur'ani, mata su fito an hana kuma ba hana ba. Idan za su zo su gama lafiya ba wata matsala, ba hana ba. Idan abin zai haifar da matsala an hana, ka tafi a haka kawai. Ko taron menene kuwa, in dai za su haifar da matsala to an hana. Kaga aikin haji aka ce da mata da maza gaba ɗaya ko? To idan zuwan namiji da mace aka haɗu, mutum fa da ya tayar da kansa sha'awa fa har yi inzali, aikin hajjin sa ba babu. Dan abu ne miliyan 8 ɗin nan da 400,000 da ake karɓa a nan mutane, mutumin da ya je wata mace goge sha'awa ya fitar da mani, shikenan ya dai hau jirgi kuma ya jirga kansa da kansa. Kaga a nan babu dama ka ce ka hana fitowarsu, sai dai kai taka tsantsan. Wa man yurid fihi bi lahadin bi zulmin nuzuquhu min azabi sa'ir. To aikin haji kenan. To sauran abubuwa kuma sai a zo sai ka ji sai da ta shi da yana nan da ya hana. A sallar farilla take maka to ya tahajjudi. Ai a bayan nan da aka fito da shi, ai da yawa mun je masallatan ma da suka sa dokar sun hana zuwan matan. Kaga a cikin an hana ba hana ba ne. Har yanzu a cikin haka zaka tafi, ba dama ka zo ka ce an hana kai condemning din abu. Kuma ba yadda za kuma ka ga barna tana afkuwa ka ce ai tunda an ce ku ci gaba. Sai an yi takalan yanzu fitowa zagayen maulidi saboda murna da sayyidul wujud abu ne mai girma, amma a fito ana ragajab ragajab, kalara ta yi girgiza, kaje mata suna iskanci, an hana.
Na'am.
Ko ba haka ba? In an fito salin alin nuna farin ciki da manzan Allah, ba hana ba. In an zo gurin maulidi a cakuɗin maza da mata a titin mutsetseniya, wani rungumo wata, wata ta rungumo wani ma da niyyar murna, an hana. Mata daban gurin zaman su, maza guri daban, ya halatta. Kuma wanda ya sai soke mana wannan. Yawwa, mu je karatu. Ta ce an hana mu zuwa jana'iza.
ولم يعزم علينا.
Amma ba ta kai dole ba. A gani, an hana ba a hana ba ne. Wannan dai ka'ida ce. Maimaita nuhina saboda masu saurare za su iya bin hadisin su ga wannan formular da muka faɗa. An hana ba a hana ba, ba a hana ba an hana. Nuhina.
Na'am. An ittiba'il janaiz.
An hana mu raka jana'iza, mu tafi mu mata.
ولم يعزم علينا.
Amma ba a ce dole haka hanin dole ba. Walam yu'zam, ba a ƙarfafa hanin ba. Alaina, ba a ƙarfafa hanin ba. Kaga an hana ba hana ba kenan.
An Abi Hurairah radiyallahu anhu.
Daga Abu Hurairah, Allah kare da gare shi.
عن النبي صلى الله عليه قال: أسرعوا بالجنازة.
Daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce: In kun ɗau jana'iza, ku yi sauri ku kai ta, in dai an tabbatar ta mutu. Ba mutum ya yi dan suma ba kuma mutum ya ce to an ce ai sauri, daman can makiyinka ne, ka gagara ya mutu, kayi addu'ar, kayi addu'ar, bai mutu ba, kawai yana dan musu ma, to kuma zo ku ci, Annabi ya ce ku yi sauri. Mun ga ya karasa a can ko ba ga ke ne ba. Sai an tabbatar da dukkanin alamun mutum ya mutu sun tabbata, sun tabbata, to daga nan sai a yi sauri kuma ba a san a bashi ya daɗe. Amma ba hakan nan kawai mutum a ji abin ne shi da ransa ba, ya ɗan suma kawai, watakila wani abu ne kawai ya farfaɗo ya ji me zan gani ne. To a bayan gari ne a can nesa an liƙe abin da dandan kuwa malam, ko irin ɗan gata ne ma ana gamawa ka ce wasu da sumunce, ai ba gata ya za a yi. To mu yi karatu ba wannan ba, in an tabbata ya mutu, ya ce asiri'u in kun ɗau gawa ku yi sauri ku kai ta makabarta in kun ɗauke ta.
Bil janazati. Fa innaha in taku salihatan.
Domin abin da ya sa muka ce ku yi sauri, in ji Annabi, in mutu ne kirki ce, in gawar ta kirki ce,
Fa khairun tuqaddimunaha ilayhi.
To gara ba sa ba kuke kai ta 19 ta arziki dina aka shirya mata a lahira. Ku yi maza ku je ya ci abincin lahira, ku yi maza ku kai shi ruhin sai shiga cikin halara Allah.
Wa in taku siwa zalika.
Idan ku yar banza ce,
Fa sharrun tad'unahu an riqabikum.
ku yi maza ku je ku jefar da ita ku dawo. Ɗayan biyu ne dai, ko ku yi sauri ku kai ta ta je ta ci gara ɓasa ta can, ko kuma ku yi maza ku aje ku jefar da ƙarfan kafa ku yadda tsiya ku dawo gida. In ji hadisi, sharri ne kuke fa sharrun
Tad'unahu an riqabikum.
Sharri ne kuke sauke shi daga wuyayenku.
An Samurata bin Jundub radiyallahu anhu.
Daga Samaratu ɗan Jundubi, Allah ya kare da gare shi.
Qala: Sallaitu wara'a annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce: Ni ma na yi sallah a bayan Annabi. Ka caɓa kuwa sallah a bayan Annabi.
Alamra'atin.
Akan a dalilin mutuwar wata mace, Annabi ya yi sallah ta gawa ga wata mace
Matat fi nifasiha.
wadda ta rasu a jinin biki.
Faqama wastaha.
Sai ya tsaya daidai tsakiyarta. Ne karatun ai gara magalla Annabi kaga a nan so yake nuna ma yanda ake. Haka ka ya liman ya zo tsaya ya yake ta makaranta mala ba rigima ba ce addini. Da yawa za ka ɗora mutum a tsaya wa sallah kawai gane cewa wannan ai gaba masu fareti ne. Yanzu kawai wanda ya je dan ya yi bijilanti ya zo ya shiga cikin faretin sojoji za su ba da shi. Kana ganin tafiya ana kawo faretin nan, kai ka ce mutum ɗaya ne, kai ka ce mutum ɗaya ne yake da kafar. Yanzu wannan ɗan ɗaya bano na tasha ya ma suna ya akwai ma akwai ya akwai sunan zai NUT ko Unity ko UT, N Union. Yanzu ɗan Union zai shiga cikin wani faretin. To wancan ya je ne an nuna masa yadda abin yake. Haka addini yake. Daga ɗayan mutum za a gane cewa wannan bai je gaban malamai ya yi hidima ko ya saurara ba. In ka je gaban malamai kai hidima suka samu albarka, zai iya yiwuwa a nan gaba duk littattafan kuma da ɗaukar albarkar waccan albarkar sai a yayi ma in shirai. Amma dai sai ka yi hidima a cikin daga, sai ka yi hidima a halka, sai ka yi hidima a makaranta. Albarkar hidimar ba malamin ne zai baka ba. A can gaba sai ku yi ta gaba goma da fituwat. A tsakiya ya tsaya daidai ina mun gaya muku wannan. In namiji ne ga yanda ake tsayawa. In mace ce ga yanda ake tsayawa. To in yaro ne ba? Ba au ba ayo kai tambaya ba. Sai da ka ji na buci kuma wannan. In yaro ne, dalilin da yake sawa tsaya a tsakiya din shi ba shi da shi. In yarinya ce jaririya da makamata haka, dalilin ba shi da shi. To ya za a yi? Malamai suka ce lallai tun da dai Annabi ga yanda yi, haka za ka yi wa yaron in dai namijin ne, haka za ka yi wa mace. Yawa. Wato nan kuma sai zama ta'abbudan. Nan ta'abbudan za ka yi. Akwai abin da in ka bi ba za ka gano hikimar haka ba, sai ka yi wannan abin ta'abbudan. Na'am.
وعن أبي هريرة وعن أبي موسى.
Al-Ash'ari ba?
نعم.
Daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda gare shi.
عبد الله بن قيس الأشعري.
Shine Abdullahi dan Qais al-Ash'ari.
رضي الله عنه.
Allah ya ƙara yadda gare shi.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Hakika ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama
برئ من الصالقة.
Ya kuɓuta, ya ce ba ruwansa da yar kururuwa, ƙwaila, ba ya ƙarama yarinya ba, mai ƙwalla ƙara in an yi mutuwa. Akwai inda suke da kukan mutuwa na al'ada, yin sa ake yadda kasan jiniya sosai, kuma biki ne, kuka sosai da yadda ake wannan ta ƙyallo wannan yadda ka ji kamar kiɗa ake. Allah ya sa mun rayu a ƙasar Filato, mun je ƙasar Filato can tun kafin ma ta rabu, yanzu ta zama nasara ma. Yadda muka je wasu ƙauyukan haka za a gani al'adunsu sai dai a hankali. To kukan mutuwan nan wasu sun mai da shi al'ada. To ko a ƙasar Hausa ake haramun ne, kuma mata ma biki suka mai da shi. Dan na sha baku labari tun a karatukan baya, akwai matan da suka zo gidan wani mutuwa da to ana da suka kusa da to ina za a fara? Eh, daga ina za a fara? Ai ka kula, ko a yanzu mata, mace ce za a gaya mata babanta ya mutu ko babanta ta mutu, kaddara a Ɗorayi take, uban a Tudun Murtala yake, ba tun daga can za su taho tana kukan, sai ta zo kusa da gurin sai a motsa injin. To wai in haka ne, me za ba yi tun daga can ba ne? Sai an zo daidai da gurin, wato na cikin gidan ma dai kenan ake saboda a gani. Eh, yanzu a Fatakwal take babanta a Kano, ba za ta yi kukan daga Fatakwal ka bai, amma in ta zo kusa da gurin, daidai gurin, to sai ya ce to bismillah. To annabi ya hana. To je.
والحالقة.
Da mai aske kai. Akwai matan da su kuma al'adar su, in dai ubansu ya mutu ko miji ko wani, za a yi kawai a aske gashin. Allah sa ya ki fitowa inda annabi ya hana. Halika kenan.
والشاقة.
Da mai tsaga ya tufafi. Wani in aka masa mutuwa ya yaga kansa yake, ai mutuwa na ce tsanno tsanno ya je mutuwa. Allah ga mutuwa na tsanno, ai baban sa ne sannu, shi kuma ana ba sannun nan ana da zuga shi, ana da tunzura shi. Allah ya kan ciro ma wani baban mu ne. Eh, Allah ga ta malam, wani bawan Allah ma to gidansa ya kama da wuta babban babba ba. Ni wallahi ku cike nan fada, ni wallahi ana ya kuri ma ya kuri ciro ma zo ki kusa kar fada dan ubanka da ya wajen wuta sai dai a shiga dan ka samu masu lallamin ka. To haka mutuwar ya sannu sai kuka, wallahi babban ɗansa kenan, babban ɗansa ya haƙuri. To kuna daɗa tunzura shi, in na hawaye ne babu laifi, amma irin wancan na al'ada na ƙurari annabi ya hana. Tunda annabi ya yi hawayen, suka ce ka hana, gashi kana yi, sai ce a wannan rahama ce. To kaga ya halatta kenan. Yawa, na'am.
الصالقة.
Salika.
التي ترفع صوتها عند المصيبة.
Wacce take daga sautin ta, mun gaya maka zabiya kuka.
عن عائشة رضي الله عنها
Daga sai da Aisha, Allah ya kare da gare ta, ta ce:
قالت: لما اشتكى النبي صلى الله عليه وسلم
yayin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya jiya,
ذكرت بعض نسائه كنيسة
sai sashin mata suke ta tattaunawa a gabansa, suke kawo labarin wata kanisa, wai idan manzo Allah ya rasu to za a kewaye gurinsa ne a mai da shi kaman zuwa gurin shiga da ibada.
رأتها بأرض الحبشة.
Wadda ita ɗaya wace daga ciki ta gano irin wannan design ɗin a ƙasar Habasha.
يقال لها ماريا.
Ana kiran wannan kanisa Mariya.
وكانت
Ba matar ba fa.
وكانت أم سلمة
Ita dai Ummu Salama ko Ummu Habiba Allah ya ƙara yarda gare su, ɗaya daga cikinsu sun je ƙasar Habasha.
وأم حبيبة رضي الله عنهما أتتا أرض الحبشة فذكرتا من حسنها.
Kaga Ummu Salama ce ai wadda Najashi ya ba da sadakinta.
Sai suke tattaunawa yaya za a yi wa gurin kabarin Annabi, shin zai zama nan za a dinga ma sallah a nan gaba, ciki za a shiga a dinga sallah?
فذكرتا من حسنها. وتصاوير فيها.
A tsara gurin a dinga sallah a ciki. Wato suka tuno kyawun wancan kanisa, gurin ibada da design ɗin da aka yi a ciki.
رفع رأسه صلى الله عليه وسلم
Annabi take sai ɗago kansa ya ce, a'a, ba haka za a yi mun bani.
وقال: أولئك إذا مات فيهم الرجل
Ya ce, waɗancan da kuke faɗa, su idan wani mutum ya rasu a cikinsu mutumin kirki ne, ku gane ne na ƙololo kirki, su a can Gurin ibada suke ginawa akan kabarin, ciki ake shiga.
الصالح بنوا على قبره مسجدا. ثم صوروا فيه تلك الصور.
Sai su yi wannan hotuna na zane-zane.
أولئك شرار الخلق.
To wannan shine mafi sharrin halitta. Ba a yi wa gurin kabari irin wannan don a yi masa design don a je a ce a gurin za a dinga yin sallah. Gurin kabari gurin kabari ne, iyakarsa ziyara kur, a je a yi ziyara, a yi sallama, a yi addu'a. In an ce Allah ya yi dan albarkacin na ciki ba laifi ba ne. Allah aka ce, ba na ciki ne Allah ba.
عند الله.
Eh, su ce su ne kaskantattun al'umma a gurin Allah.
عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرضه الذي لم يقم منه:
Sai da Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, ta ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ajiyar da ya yi a ɗaki na wadda bai miƙe ba daga ciki, a nan Allah ya karɓi ransa.
لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا.
Allah ya tsine wa Yahudawa Nasara Suka ce wanda suka riƙe kabarurrukan annabawansu nan ne gurin sujjada ma. Ni ba za a yi sujjada a gurin kabari na ba, sai dai ziyara.
قالت: ولولا ذلك
Ta ce, da ba don haka ba
لأبرز قبره.
da an fito da kabarinsa fili.
غير أنه خشي أن يتخذ مسجدا.
Ko da yake Annabi ya ji tsoron kada a ce a nan gurin za a dinga sujjada. Ko da gurin kabari daban, masallaci daban. Ko da a cikin masallaci ne an kawwame gurin, kowane guri mahallinsa ne.
عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه
Daga Abdullahi dan Mas'udu, Allah ya ƙara yadda gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce,
عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ليس منا من ضرب الخدود.
Mu fa ba ko yau mu bace, in ji Annabi, wanda yake kalla kan samari in an masa mutuwa, wani dukan kansa yake. Akwai abin da ban faɗa ba a ɗazu, garuruwan da a nan ƙasa a wajen arewan nan, tsakanin cikin jihar Kano da jihar Jigawa, da jihar Kano ce ma gaba ɗaya, akwai garin da in an yi mutuwa a da mace dan ta gane ubanta ne ya mutu kowa yayi, za ta dinga ɗaukan kaman karantanta ko kayan ɗaki tana cilli da su. Kaga asara 10 da 20 kenan. Kaga dai uban ba dawowa zai ba. To in tangaraye ne sai ta farfasa su, shikenan. Saboda haka ba daidai ba ne wanda yake marin fuskarsa
وشق الجيوب.
ko yake tsaga aljihunansa, aljuhansa.
ودعا بدعوى الجاهلية.
Kuma ya dinga ya shiga uku, ya lalace, kai ci kanmu, kai ci abin da zai kare mu, mun shiga uku, mun lalace, gatan mu ya faɗi. Na Allah na nan. Annabi ya ce kar ai haka.
عن أبي هريرة رضي الله عنه
Daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد الجنازة
Wannan fasancan na lada kenan. Wanda duk ya je sallar jana'iza har sai da aka yi sallah a kanta, hatta yi sallah, ba fa sai da yi sallah ba.
حتى يصلى عليها فله قيراط.
A gana wani zai karanta wanda ya je lalace jana'iza hatta yi sallah ko har yi sallah a kanta. Har waru kaga an ka faɗi wannan, ai ɗalibai dai sun gane, to amma bai fasar ba. Hatta yi sallah alaiha, har aka yi sallah akan gawar. Amma idan da shi ne sai a ce hatta yi salliya alaiha, yi sallah a kanta, hatta yi sallah ya kawo ai har aka yi sallah a gawar.
فله قيراط.
Yana da ƙiraɗi ɗaya.
ومن شهدها حتى تدفن
Wanda ya halarci gawa har sai da aka binne ta,
فله قيراطان.
In ya yi sallah kuma ya raka ba, yana da ƙiraɗi biyu. Amma idan rakawar kawai ya samu, an yi sallama ya tafi, shi ma ƙiraɗi ne za a ba shi.
قيل: وما القيراطان؟
Aka ce da manzon Allah, menene ƙiraɗai guda biyu kuwa?
قال: مثل الجبلين.
Annabi ya ce, Misalin duwatsun nan ne guda biyu manya a garin nan, dutsen Uhudu kenan.
العظيمين. ولمسلم أصغرهما
Hadisin Imam Muslim, mafi ƙarancin ladan
مثل جبل أحد.
Misalin dutsen Uhudu. Nan ya ce azimai ne, duwatsun da suka kewaye Madina a wannan lokaci yake nufi, ko dutsen Uhudu, wallahu alam. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Tsare-tsare da ake na mamata, a koma gurin malamai, malamai wanda ba su mai da mutuwa business ɗinsu ba, in sun faɗa kuma ya aiki. Yawa, ba haramun ba ne mutum dan ya ɗebi kuɗi a aljihunsa na halal ya ba wasu mutane, ya ce su yi addu'a, ya ba su hadiya su yi addu'a Allah ya kai mamacinsa kowane irin lokaci, wannan ba haramun ba ne. Amma ɗiban kuɗin mamata da muka faɗa na marayu su ne matsala, abin da malamanmu sun yi magana a kai, da kuma ƙayyade ranar karɓar addu'a. Shi ma nan akwai al'adu da suka shiga, akwai ƙabilun ma da ba san wannan ukun ba ma kwata-kwata, dama ba san wannan bakwai ɗin ba. Wannan dai ta fi ƙarfi a ƙasar Hausa ne, gidan buɗe ƙwarya ake kiran gidan uku, buɗe ƙwarya. To kaga ka ji wani abu ya shigo ciki kuma. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.